Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa sashen Arewa Trust. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribe sana danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. In ka duba za ku ga wani sabon an platform ne mun kawo muku shi yau. Duk da na san an yi asara a wancan platform da aka kawo wasu da yawa wa'anda ba su shiga da wuri ba, amma me, a duk sanda aka kawo maka platform yana da kyau ka duba shi a kafin kana investing a ciki. In ka duba za ku ga wannan dai sabon platform ne muka kawo muku shi na USDT a platform, wanda minimum deposit da za ka yi a cikin shi $2 ne. In ka yi minimum deposit na $2, za ka na earn 0.56 a kullum kullum. Da me, in ka duba za ku ga M Mall da muka kawo muku shi and da M1 da muka kawo muku da SB Mall, za ku ga an nan ya asara a cikin su sosai sosai. Da dai ga wannan platform ɗin nan, a gaskiya a shawarci kafin ka yi investing a cikin wayannan platform din, XP tunda kun ga irar su da tsarin su da duk wani policy nasu iri ɗaya ne, ya ana da kyau kuna bincikawa sosai sosai kafin ka kasance ka investing a ciki. Da shi dai wannan sabon platform muka kawo muku shi gashi nan, daga duk mai niyyar yin rijista, wanda zai yi taking risk kenan, zai iya shiga cikin wannan platform, tunda kun ga a misali kamar sa'annin yin shi a yanzu dai gaskiya ba sa nan. Da me, daga duk mai niyyar yin rijista, an zai rijista a cikin wannan sabon platform, zai zo ne kamar haka, zai rubuta, zai shiga link din da yake cikin comment da description na farko ne, zai rubuta, zai saka email din shi a nan wajen, zai saka login password nashi, zai kuma saka again login password nashi, sannan zai saka transaction password nashi. Duk wayannan password zaka iya saka su ne a kaman guda ɗaya. Misali, zaka iya rubuta sunanka normal normal inda ya kai character 6. Da ko mai kai tsaye sai ka taba register na ɗin nan kana gama. Already muna da account, za mu taba "I have account" nan ne. Already za mu yi login account din mu. Muna yin kai tsaye zai kawo mu nan, za mu yi login account din mu wanda muke da shi, wanda kai tsaye zai kawo mu guri ne kamar haka, zai kawo mu site ne kamar haka shi wannan platform. To in ka duba za ku ga wannan sunan platform ɗin nan, and shop platform. Za ku ga shi ma legend ne, sabo ne gaskiya a yanzu. To me za ka yi kana budewa cikin wannan platform? Abinda za ka yi shine za ka zo ne domin ka duba a kalan a misali kamar shop da suke da su, ko kuma in ce an task da suke da su a cikin shi wannan platform. Kamar haka za ku ga gashi nan akwai VIP 0, akwai VIP 1, akwai VIP 2, VIP 3 and others. To already mu za mu yi deposit na $2 ne domin gwada buɗe muku a VIP a 0 ku gan shi, ku ga yadda tsarin sa yake da sauransu. In ku shigo kansa za ku ga gashi nan a "please update" nan, za ku ga sun ce mana mu yi updating din shi wannan misali kamar VIP 0. To kai tsaye za mu shigo mine ɗin nan ne kamar da kuke gani. Muna shigowa mine za ku ga gashi nan sun ba mu kyautar $5. Da ko me, za mu shiga kan recharge, gashi nan kan recharge ɗin nan kamar da kuke gani. Muna shigowa kan recharge za mu yi copy na TRX address namu. Gashi nan wannan shine TRX address namu a TRC20, I mean TRC20 za ka ɗauka, sai ka je ka yi depositing na $2 daga cikin wallet ɗinka. Kai tsaye mai kana taɓa, kana turawa za ka taɓa submitting. To yanzu kai tsaye za mu je mu wallet ɗinmu a Trust Wallet namu domin mu yi depositing na ita wannan $2 daga wallet ɗinmu zuwa cikin shi wannan platform. Kai tsaye za mu fito ne domin mu je mu shiga Trust Wallet namu. Bayan ka yi depositing daga wallet ɗinka successful ba tare da wani matsala ba, in ka duba za ku ga gashi nan 2 USDT mun saka zuwa wallet ɗinmu. Kai tsaye me za mu koma ne zuwa a cikin shi Shop a platform namu. Za mu zo sai mu taɓa kan wannan ɗin nan da kuke gani, gashi nan submitting. Kana taɓa submitting, bayan wasu yan sakanni zuwa wasu mintuna, inda ya yi depositing akan wallet ɗinka, zaka ga gashi nan ya zo. Bayan wannan free available 5 USDT da aka baka, za su ƙara maka wannan guda biyun da ka turo su. Za ku ga gashi nan ya zamanto a guda bakwai. To after kana saka guda biyun nan 2 USDT, kai tsaye me zaka dawo kan home naka ne. In ka duba za ku ga gashi nan shi wannan shine a BIP 0 da muka buɗe da 2 USDT. Kai tsaye za mu shiga cikin shi ne. In ka duba za ku ga gashi nan a sun ba mu 10 a task wanda za mu yi su a yau. Wayannan 10 task su ne wanda za mu yi su a yau, wanda a yau za mu iya samun 0.56 a USDT kuma mu yi 0 kai tsaye zuwa wallet ɗinmu. Kai tsaye za mu yi clicking ne kamar yadda kuke gani, ga nan mai clicking sai mu yi submitting. To duk 10, all 10 tasks din za ka yi su haka ne, duka suka yi su, kana taba kansu sai kana taba submitting kamar haka. Bayan ka gama 10 task nan naka wanda zaka na yin shi daily, kullum zaka na 10 task ne kullum. To kai tsaye me zaka koma zuwa main wallet ɗinka ne, ko in ce ainihin main profile naka. Zaka shiga kan profile naka, kana shigowa zaka ga gashi nan a bayan wannan dala 7 da take cikin wallet ɗinka wanda ba za ta fita ba, da akwai 0.525 a ciki. Shine point ɗin da zaka iya cire shi kai tsaye instantly zuwa account ɗinka. Abin da zaka fara yi shine, before me zaka fara a binding na shi ainihin transaction a method naka, withdraw method naka, zaka zo ka fara a Adding na withdraw method, misali zaka saka a wallet address naka wanda zaka na cirewa USDT ɗinka ta nan. Misali me zaka ga shi nan network ɗin da zaka yi amfani da shi, ka yi amfani da TRC20, I think it's better. Therefore me zaka zo nan sai ka saka shi link, shi ainihin address ɗin da zaka yi amfani da shi. Gashi nan mun yi apply na Binance ne already. Nan za mu zo mu saka password ɗin da muka yi register, za mu saka shi shi ma kamar haka. Therefore me za mu zo mu yi clicking na akan TRC20 ina already TRC20 ne, za mu yi confirm akan TRC20. To me za mu yanzu kai tsaye? Me za mu zo ne domin mu yi submitting na shi wannan wallet address namu, ta shi za mu na withdrawing kullum kullum. In dai mun a yi task na kullum, da nan zamu na withdraw. Already za ku ga nan mun gama binding nashi. To kai tsaye me za mu shiga kan withdraw ne kamar da kuke gani. In ka shigo nan kan withdraw, za ka zo ka taba a nan amount din da zaka cire, total amount din da kake da shi. Za ku gashi nan 0.5250 shine amount da zamu iya cirewa. Zamu zo mu saka password din, withdraw password namu wanda zamu na cirewa da shi. Already zamu rubuta shi ma kamar haka. Muna gama saka password namu, abin da ya rage shine me zamu zo mu domin mu a yawwa, za ka zo ka taba nan kan select withdraw method naka kama haka. Za ka zo ka yi clicking nashi, wato withdraw method din da ka saba. Da dan za ka ga gashi nan each withdraw limit ga nan 0.01 to 999 USDT a kullum za ka na iya cire su, and the withdraw balance two times per day. Za ka iya yin withdraw guda biyar a rana. Da in kai withdraw a cikin minti 5 zai iya zuwa cikin wallet ɗinka. Da me before submit withdraw application and others, duk wayannan abubuwan ka shigo za ka gani suna buƙatar ka saka password naka. Bayan password naka, suna buƙatar a ka zamanto me ka yi binding a wallet address naka wanda zaka na withdraw daga ciki. To yanzu me za mu saka password namu ne kai tsaye, me sai mu zo mu yi withdraw ba tare da wani matsala ba. Bayan ka saka withdraw password na, kai tsaye zaka zo nan ne ka taba submitting kamar yadda kuke gani. Gashi nan submitting. To za ku gashi nan already submitting successful. Za mu jira shi tsawon minti 5 zuwa minti a 2 minutes to 5 minutes, za mu gani payment ɗinmu zai zo cikin Binance ɗinmu ko ba zai zo ba. Da me in ka duba za ku ga nan shine inda za ka zo ka in za ka yi team naka, wato in za ka yi inviting na abokanka a social media da sauransu. Za ku ga gashi nan ga link naka nan, za ka yi copy nashi and share with social media kamar Facebook, WhatsApp, Instagram da sauransu. Duk wani site da ka san kana da yan uwa a cikin shi, zaka iya turawa nan. To da me nan kuma shine team naka and team size naka. Za ku gashi nan team 1, team ABC, wato ainihin me a level level na referral naka. In misali wannan shine wanda ka gayyata, to wannan kuma wanda ya gayyaci wanda ka gayyata, wannan kuma wanda ya gayyaci wanda ya gayyaci wanda ya gayyata, haka za ka gani gashi nan. Kuma kowanne da akwai benefit din shi in sun yi referring sun yi. Amma mi ka sani dai platform ba wani abu ne wanda zai zamanto ya jima ba ko kuma ya zauna dindindin a ana samun kuɗi da shi. Ko da yaushe suka gama abin da suka gama, za su iya yin tafiyar su. Kuma me wanda ya shiga platform da wuri shi zai samu kuɗi da shi ba tare da wani damuwa ba. In ka duba yanzu muna jira ne domin me a mana a payment na shi wannan a wanda muka yi withdraw. Kuma daily insha Allah kullum zaka na task naka, za kuma kana samun kuɗi da shi ba tare da wani matsala ba. Tare kai tsaye za ku ga notification nan da kan email ɗinmu da kuma Binance ɗinmu. Already a deposit ɗin da muka yi ya riga ya shigo wallet ɗinmu, ko in ce a withdraw ɗin da muka yi ya riga ya shigo cikin wallet ɗinmu. We already deposited in our Binance account ba tare da wani damuwa ba. A kuɗin shi ainihin USDT ɗin da muka yi withdraw ya riga ya zo a cikin wallet ɗinmu. Kada manta, in yau ne farkon shigo, a danna mana subscribing sana danna ƙararrawa domin ana samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.